أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Dama kamar yadda wannan ayar ta fara, za ku ga dindin da Allah ce ya ayyuhan nabiyu, to can gaba kuma sai ka ji an ce ya ayyuhan ladina amanu. To ya ayyuhan nabiyun ƙarshe, to ya ayyuhan ladina amanu biyu ne, to daga nan kuma sura ta ƙare a insha Allah. Ya ayyuhan ladina amanu ta biyun ƙarshe ta ce wata makaranta jiya, wanda Allah yake mana magana cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Wannan kuma ita ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah yana kiran mu mu'minai cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai wayanda kuka ba da gaskiya da Allah, ko ba da gaskiya da ranar lahira, kuka ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ittaqullah, lallai ku ji tsoron Allah. Ittaqullah, lallai ku dawwama da jin tsoron Allah. Shi tsoron Allah dawwama ake da jin shi. Ko me za ka yi ka tuna Allah sai ka ƙara tsoron shi. In mara kyau ne ka yi tunanin Allah yana ganin ka sai ka bar shi. In mai kyau ne za ka yi, ka yi tunanin Allah na ganin ka sai ka yi himma, ka kyautata niyya, kada ka yi riya a ciki. Idan kun ji tsoron Allah, to wa qulu qawlan sadida. In za ku yi magana, ku yi magana miƙaƙƙiya. In za ku yi magana, ku yi magana ta gaskiya. Idan za ku yi magana, ku yi magana wacce ita ce wacce ta dace kuma wacce Allah ba zai tambaye ku tambayo a kanta. Shi ƙauran sadidan yana nufin magana wacce take ta gaskiya kuma mai amfani, ko magana wacce duk wanda ya ji ta ma to ya san cewa an yi magana ne daidaitacciya, mana magana daidaitacciya. Ta yi daidai da hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Na faɗa ma sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya ba da gaskiya da Allah, ya ba da gaskiya da ranar lahira, in zai magana to ya faɗa alhairi. In kuma ya san ba alhairi ne zai fito daga bakin shi ba, to ya shiru. Annabi nama yana cewa gabar ɗan adam tana ma'ana cikin ɗan adam yana ɗauke da gaɓoɓi 360. Kullum da safe idan ɗan adam ya gama shiryawa zai fita, sai dukkan gaɓoɓin nan su ce ma harshe, harshe ka ji tsoron Allah, ka san gaba ɗayan marataye muke a kanka, don Allah ka ji tsoron Allah, kada ka je ka furta abin da za mu halaka gaba ɗayan. Saboda shi harshe shi ne idan ya faɗi magana, magana ɗaya sai ka yarda da ita, magana ɗaya sai ka faɗa wuta a cikin ita. Saboda haka sai su jarrabi Harshe ɗaya daga cikin gaɓoɓi, dan Allah ka ji tsoron Allah. Kaga gaba ɗaya marataye muke a kanka, dan Allah kada ka faɗi maganar da za ka halaka mu gaba ɗaya. Saboda haka shi sa mutum in zai faɗi magana, aka cewa in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka to za ka biya. Faɗi gaskiya kawai. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ce qul al haqqa walau kana murra. Ka faɗi gaskiya komai ɗacinta. Wannan shine kiran da Allah madaukakin sarki ke mana.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Kamar an tambayi Allah ne misali, to Allah da kace mu ji tsoron ka, to Allah muna jin tsoron ka, to magana harshe kuma ka ce mu yi magana, magana madaidaiciya, magana mai kyau, kamar ya kenan Allah? Sai Allah yake cewa yuslihi lakum a'malakum, kalma mai kyau da za ka faɗi, qaulun ma'rufun, ko ka faɗi magana mai kyau, magana ta alhairi, to wannan maganar yuslihi lakum a'malakum, magana mai kyau tana kyautata muku aikin, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan kuma za ta sa a gafarta muku zunubanku. Yanzu misali mutum ya buɗe baki ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, magana ce mai kyau ko salati ne. Allah zai ma salati 10 fiye da wanda kai, ya baka lada 10, ya kankare ma zunubi 10, ya daga ma daraja 10. To yin zagi kai ba, to da wannan magana mai kyau za a gyara muku ayyukan, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah ya gafarta muku zunubanku. Ku ji ya ku mu'minai, wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah da manzansa, faqad faza, haƙiƙa ya samu wani irin rabo, ya samu babban rabo, fauzan, kuma wani irin rabo ma babban ma, wani irin rabo aziman mai girma, in ji Allah. Da yawa malamai masu tafsiri suna cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi magana da na kira ba da ma'arifa ba, sai ce to ka kalli girman Allah. Allah sai ce zai baka rabo, wani irin rabo, rabon kenan da bai misaltuwa a ganin ka kai dan adam. Aziman, sai Allah ce kuma rabon mai girma, to sai ka kalli girman Allah. Allah ne mai girma ya ce zai baka abu mai girma. Kamar yadda malamai ke fassarawa, yanzu kamar misali ni sai in ce maka ka zo gidana zan baka wani abu mai girma. Ya abin da zan baka watakila idan ciyaman na ƙaramar hukuma ya ce ka zo zai baka abu mai girma, ai ka san ya fi na. To sai gwamnan Katsina sai ya ce maka ka zo zan baka wani abu mai girma, to ka san ya fi namu gaba ɗaya. Sai shugaban ƙasa ya baka complimentary card, sai ce gashi nan ka samu bila, zan baka wani abu mai girma. Ai ka san ya yi namu ko har na gwamna. To Allah ne subhanahu wataala ya ce zai baka wani abu, abin da zai baka kuma mai girma, to shine zai zama beyond imagination. Duk abin da zaka tuna in ka je wurin za a baka abin da ya fi wannan. Allah mai girma ke. Allah subhanahu wataala da ikonsa da rahamarsa ya ce mana wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah ya bi manzansa. To yaya bin Allah da manzansa yake? Malamai sun ce bin Allah gaba ɗaya ya rataye ne akan bin manzan Allah, saboda babu wanda ya san Allah sai manzan Allah, ba wanda ya nuna mana Allah sai manzan Allah, ba wanda ya gaya mana Allah sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba dan manzan Allah ba, da yanzu duk mu maguzawa ne.
Wa ya nuna mana Allah? Ba mu san shi ba. Ko a yanzu ma mun dai ji shi ne, ba mu san shi ba. Idan mala'ika Jibril wanda Allah yake magana da shi bai san Allah ba, to waye zai kuma ce ya san Allah? Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam wata rana yana jin daɗi, Jibrilu Allah ya aiko shi ya ce je wajen manzon Allah ya ce mai kaza. Wata rana da ya zo ya gama sai ya ce manzon Allah, ƙani na zan koma. Sai manzon Allah ce to a dawo lafiya Jibril. Wata rana ya ƙara dawowa karo na biyu, sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙani na zan koma. Sai annabi ya ce to a dawo lafiya. Da ya zo na uku, bayan ya gama ba manzon Allah sako, ya ce to ƙani na zan koma. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai Jibril zauna. Sai ya zauna. Sai ce wai waye kanin? Sai ce kai ne ya Rasulullah, saboda ai dai ka san na girbe ka. Sai annabi rama ce to kai yaushe aka halice ka? Sai ce ka ya Rasulullah, shekarun da yawa. Sai ce to menene tarihin da zaka iya tunawa wanda daga nan zaka ɗora shekarun ka? Yace i kun san da da babu date ga kakanninmu misali da iyayenmu, sai a ce lokacin da aka yi kaza, ko lokacin da aka yi yunwa yar kaza, lokacin da aka yi yunwa yar Buhari, ko lokacin da aka yi kiliya hannun dama, lokacin da aka yi naira da kwabo, ko ba haka ba, lokacin da aka kashe Sardauna, lokacin da aka kashe Murtala. Sai a girga shekarun ga wanda ba su san date irin na Turawa. Ya ce mishi to abin da zan iya tunawa Jibrilu, a Jibrilu ce abin da zan iya tunawa ya Rasulullah abu ɗaya ne. Lokacin da Allah ya halicce ni, bayan ne mai sujada na tsarkake shi, sai Allah ce in kalli wani wuri. Sai na kalli wurin, sai na ga wata tauraruwa. Sai Allah ce min me ka gani? Ce na ga wata tauraruwa ne ya Allah. Sai ce to kai ta kallon tauraruwar, ka girga lokacin da ka ganta. Sai ce da na fara kallon tauraruwar nan sai da na shekara 70,000 kallon ta kawai nake, ba wai ibada nake ba. Wannan biyayyar ta ya kalli tauraruwa ita ce ibada. Sai ce daga nan sai na ga ta ɓace bayan shekara 70,000. Sai na ce Allah ta ɓace. Ce ita kallon wurin ka girga shekara nawa ta ɓace. Ya ta dubawa sai da ya shekara 70,000 sai ta bullo. Sai ce Allah ta bullo. Ce ita kallonta da ɓace wata da bullo wata. Sai ce ya Rasulullahi, na ga wannan tauraruwa sau 70,000, shekara 70,000 ina kallonta. Ta ɓace shekara 70,000, ta ƙara dawowa shekara 70,000, to na ganta sau 70,000 wannan tauraron. Sai annabi rama ce te ni ne wannan tauraro, ni ne. To ka ko bayan shi abubuwa nawa ya gani shi Jibril? Ya ga sammai ko ya ga sama, ya ga wasu abubuwa wanda Allah madaukakin sarki ya karanta. To ga wannan tauraron da ya gani, ya ga lahu, ya ga kalamu, ya ga kusu, duk wannan sun girme shi. Sai ce a a a, ya ce ya Rasulullahi yayana. Annabi ce to kaka ƙara ce mun ƙarina, ni ba ƙarin ka. Wai Jibrilu in ma wata tambaya ce tambaye ni ya Rasulullah, wai tunda Allah yake aiko ka ga annabawa har ya zuwa gare ni, wai ya aike yake kasancewa ne, ina kake ganin Allah yana aiko ka? Sai ce ina ya Rasulullah, ai ban taba ganin Allah ba, ai ba wanda ya taba ganin shi. Sai ce kawai abin da ke faruwa ya Rasulullahi, daga nan Sidratul Muntaha mazauni na akwai wani katon dutse, dutsen nan akwai wani kogo, wani rami ne. To ta wannan ramin in Allah ce in zo ya aiko ni, to wannan ramin nake zuwa sai in kasa kunne na jikin wannan kogo, sai Allah ya gaya mun abin da zai gaya mun, sai in zo in sanar da kai. Sai ce to idan dan ranar da ya ce ka zo ka shiga ka gan shi, ka ga wanda ke aiko ka. Jibril yana ɗauki sai ga Allah subhanahu wataala. Allah ya kira shi wata rana ya ce zo zan ake ka wajen manzo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je bakin kogo, zai shiga ya tsaya, zai shiga sai ya tsaya. Allah ce a'a, Ba manzo na ce ma ka shigo ba, ka shigo mana. Jibril kawai sai kutsa kai cikin wannan. Yana zuwa kawai sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a harɗe. Sai ce ka je wajen masoyina Muhammadu ka ce mai kaza da kaza da kaza. Sai sulmiyo kanshi sai ya ce a'a, to ai annabi ne nan. Sai sulmiyo duniya yana zuwa kuma sai ya ga wanda ya gani a can shine manzon Allah ne kuma. Sai ce Rasulullahi, ka ce in shiga, na shiga, amma ni kai na gani a can ka bani sako, kuma kai na gani a nan ka zo na zo ba ka to wai saƙon minka ilaika ne, daga gare ka ne zuwa gare ka. Sai ce haka saƙon yake, ifadatuka minka ilaika ihadatu nurul musas. Saboda haka wancan da ya gani waye? Ba magana ne. Wancan da ya gani a sama cikin gogon dutse wane ne? Ai Allah ne, Allah ne ya gani a cikin dutse.
Allah.
Annabi Muhammad ya gani, Annabi Muhammad ya gani. Ai idan shi bai iya ganin Allah, saboda haka sai aka mai wannan. Allah yana iya sufantuwa da duk abin da ya sufantu da shi, ya ce shi ne kaza, ganin dama shi ne wannan. Amma can manzon Allah ya gani, kuma ya aiko shi, kuma ya kawo wa manzon Allah sabon shi. Saboda haka dalili wannan abin da za mu gane tsakanin Allah da manzon Allah shi shafa shi. Shi yasa annabi karama sallallahu alaihi wasallam yake cewa li waqtun ma Allah, ina da wasu lokuta tsakanina da Allah, la nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun, babu wani annabi mursali ko wani mala'ika makusanci ga Allah. Duk wani mala'ika makusancin Allah ya kai mala'ika Jibril ne? Ai duk wani mala'ika ya nan mala'ika Jibril. To annabi ce babu wani manzo mursali, annabi mursali ko kuma wani mala'ika makusanci da ya san ina muke da Allah ko me muke cewa, babu wallahi. Shi yasa tsakanin Allah da annabi sai dai a shiru, da an ce Allah to da an ce annabi sai a shiru. Idan muka lura yanzu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi ƙasa bayan an fi gama fatawa makata, ya zo zai wuce, mutanen Hunainu su Maliku bin Dinarin shi da mutanen shi suka tara su manzon Allah suna musu ruwan kibau. Annabi ya sauka daga kan jaki ya damƙi ƙasa ya watsa. Mutane ne sun kusan 10,000. Ya yi gayya Maliku bin Dinari. Annabi ya ce shahatul wujuh, sai da ta shiga idan kowanne daga cikin wannan kafirai. Annabi yana a nan nabiyyu la kadhib, annabi Abdul Muttalib, ni annabi ne ba ƙarya nake ba, lallai ni dan Abdul Muttalib. Ai daga nan kawai mutanen da suka watse, annabi ya ce musu yana Ali ta ce kowa ya dawo. Aka zo aka kashe na kisa, aka kama na kamawa, aka kwashe dukiyarsu. Abu Sufyan a wannan ranar ya taho ya ce ai sai ya raka manzo Allah a Madina. Annabi ce to ai lahi tarta ba ka ce an ya Rasulullah yanzu da inda kake ina nan. Abu Sufyan ya ce abin mamaki idan mutanen nan suka jefo kibiyoyinsu in sun kai 1000 sai su nufo annabi kawai sallallahu alaihi wasallam. Idan sun zo shi ya suna shi Abu Sufyan yana daga nan gefen manzon Allah na hagu, sai na Abbas yana gefen manzon Allah na dama. Wannan abin da ake samu jaki a wuyan shi, wannan igiyar, shi Abu Sufyan ya riƙe ɓangaren hagu, shi sai na Abbas ya riƙe ɓangaren dama. Abu Sufyan ya ce wallahi in na ga sun zo har dukewa nake kawai, sai in ga sai su tsaya gaban annabi kawai, sai su dinga kaɗa kowace kibiya tana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah. Daga nan Abu Sufyan sai kuka, sai ce a ce mutumin nan annabi, amma yanzu ni na makara sai yanzu na musulunta. Ashe mutumin nan ta gaske annabi ne, ga kibiya ma, kibiya ta shi da annabi annabi ne, amma mu mun tsaya muna ja da shi.
To shi sa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ibi wannan ƙasa ya jefa, sai Allah ya ce to wa ma ramaita is ramaita walakin Allah. Ba kai kai jifa ba, sai da kai jifa, ni Allah ne jifa. To ba dan tambaya, Allah ne jifa, wa ya jifa? To kamar wancan na sama ne Allah ya gani, wa ya gani? To saboda ka shi tsakanin manzon Allah da Allah ba a shiga. Sanda aka sulhu Hudaybiya, mu ƙara gane cewa Annabi da Allah san matan ne kawai, ba a raba su. Da Annabi ce kowa ya zo ya mubaya, Annabi sai sa hannun shi ya ce wannan shi ne hannun Usman bin Affan, ya aike cikin garin Makka, ba su bari ya dawo ba. Kowa ya ɗora hannun shi. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki hannun shi, sai kuma ya ɗora a saman hannun kowa. Sai kuma ga Jibrilu da aya: innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wa'annan da suke ma mubaya'a, Allah ne suke ma mubaya'a. Kaga wa suke mubaya'a kuwa? Annabi. Sai ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah ne sama hannunsu. Hannun Allah ne, saboda tsakanin Annabi da Allah ba a shirka. Saboda haka idan Allah ya yi magana ya ce kaza, to girman Allah kake gani shi ne mai girman da ya fi kowane mai girma, to sai ka gane. Saboda haka ya mu jama'an musulmi, ya ku muminai, in za ku yi magana, ku yi magana ta gaskiya, ku yi magana miƙaƙƙiya. Allah subhanahu wata'ala zai gyara ayyukan ku wanda suka ɓaci, kuma zai gafarta zunubanku. Kuma duk wanda ya ma Allah da manzon Allah biyayya, to sani cewa Allah zai bashi babban rabo, wani irin rabo kuma babban rabo mai girma. Allah ya gaya mana wa menene bin Allah. Sai Allah ya ce mana wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In dai ka bi manzon Allah, ya ce ka yi ka yi, ya ce ka bari ka bari, to ka sani ka bi Allah. Saboda in dai Allah dai zaka bi, ka dai gan shi ba. Kawai duk abin da ake yi, kawai bin umarnin Annabi Muhammad ake. Allah ya ƙara data da mu. Na'am.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها، فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وحملها الإنسان إنه فأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Amana, wannan amana da sunanta amana. Allah ya ce inna aradna al-amanata, min bijiro da amana. Me bijirowa? Mun miƙo amana, mun miƙa ta ala samawati, mun miƙa ma sama, wal ardi, muka miƙa ma ƙasa, wal jibali, muka miƙa ma duwatsu. Fa abaina an yahmilna, suka ce Allah, Allah mun tuba, Allah mun tuba, in dai amana ce ba za mu iya ɗauka, ba za mu iya ɗaukar ta ba. Allah, mu dai mun tuba. Allah, ba za ku iya ɗauka amana da sunan amana. Fa ashfaqna minha wa amala al-insan. Allah da ya ɗauki amanan nan, ya duba, ya duba, ya duba, ya ga ina zai aje ta, ina zai ɗora ta, kawai sai mutum ya ce Allah ba ni. Kawai ya ɗauka, Allah ba ni, ni zan iya. Saboda me? Innahu, shi mutum, kana ya kasance zaluman, azzalimi, jahulan, kuma jahili marasa. Amana wani abu ne tsakaninka da Allah. Shi sa Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya gagara da amana. Annabi ya zama mutum ne ba kuma kowa. Yanzu ka duba Abu Jahil, bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba da Abu, ka duba Ka duba Umayyah bin Khalaf, bai san manzon Allah. Ka duba Asi bin Wa'il, bai san manzon Allah. Ka duba Walid bin Mughira, bai san manzon Allah. Da manya-manya, ba su kaɗai ba, amma ba su yadda da junansu ba. In dai za su ba da ajiyar amana ta kuɗi ko wani abu, sai su zo su ba manzon Allah. Sunan da suka san shi da shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma su da kansu su ba shi amana ta shekara, su ba shi amana ta shekara 2, su ba shi amana ta shekara 3. Idan suka zo suka ce, "Wane, ɗauko mana amanan nan," inda ya je ya aje ta, lokacin da Annabi Rahama sai ɗauko ta da ƙurarta, da ƙurar da ta taɓa a cikin ɗakin shi, da ƙurar zai kawo, sai dai kai ka kakkaɓe. Ita ma ƙurar amana ce, ba zai kakkaɓe ma ƙurar ba, da ƙurar zai baka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su da kansu suka ce mashi Muhammadul Amin. Wai Muhammadul Amin, Muhammadu mai amana, Muhammadu amintacci. To Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin Alkur'ani. Kun ga ya ce mana dai mutum ya ɗauka amana, kuma dama azzalimi ne kuma jahili. Annabi Allah subhanahu wataala ce duk wanda aka ba amana ya ci a nan duniya, ko bai ce shi amana ta kuɗi ce, ta menene, ta menene, sai mutum ya ci amana. To ranar lahira Allah Maɗaukakin sarki in ya jefa shi wuta da wannan the same amanar, yanzu ku ɗauka cewa amanar da na ɗauki wannan littafin amana ce in ba wani, sai ya cinye, ya mallake shi, ko ya yi rubutu da shi, ko ya sai da shi yana so. To ranar lahira Allah zai dawo da wannan littafin. In yama mai cin amana hukunci, sai Allah subhanahu wata'ala da ita wannan amana da shi sai Allah ya sa su ta gaba. Sai Allah ya ɗauki ita wannan amana. Akwai dama Allah ya gaya mana, ya yi wallazina amanu, menene ya yi wallazina amanu a ita kullahu Allah subhanahu wataala kai Allah na mutuna mu aya. Allah madaukin sarki yana cewa, Allah ce ku kiyaye ka, menene, kiyaye kawunan ku da iyalin ku, ko ya yi wallazina amanu ko ku anfusakum wa ahlikum naran وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Abin da ke makamashin wuta a kiyama shine mutane da duwatsu. To akwai duwatsu gingima gingima a cikin wuta. Wannan amanas, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wanda ya ci amana ya je ga amana ce, ka ganta ita ce aka baka, hau saman dutsen nan ka ɗauko ta. Sai ya hau, ya hau zai ɗauko, ya kama haka zai ɗauko, sai ta sulmiya. Sai Allah ce, "Gangara ka ɗauko ta." Sai gangara kuma, sai ya ɗauki amana, sai a ce ya maida ta. Sai ya je ya hau, shi fa dutsen fa na wuta ne fa, a cikin wutar zai hau ya kai yana ɗora yadda sun Allah ce, "Je ka ɗauki, je ka ɗauko ta." Haka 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 da haka za a nan mai azaba akan wannan amanas. Da Allah yan uwa, ba a cin amana. Ko mai mulki ne aka ba shi mulkin al'umma, me aka ba shi? Amana. Dukiyar al'umma menene a wurin shi? Amana. Wallahi azimi idan ya ci zai ga amanan na ranar kiyama. Ta bakin wani malami mai wa'azi, ya je ma wani gwamna wa'azi, wanda aka tare da shi, dakatar da shi daga wa'azi, kuma duk wanda ke da babban waya da ya sani bayan na faɗi sunan shi. Wa'azin da yake ma gwamnan, ya ji tsoron Allah. Ce, "Kaga dukiyar nan da aka baka ta al'umma, ranar lahira da Damaturu za ka ɗauko akan kafa wanda ya sai soke maka." Ana ganin wasa ne, wallahi ba wasa ba. Sai dai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. Za ku ji labarin waɗansu manyan malamai a baya Cewa aka yi za a ba su alƙalanci ko za a naɗa su sarauta, sai su gudu su bar garin. Zakara zai ba sa'a, sai dai sun kai garin da suka kai suka samu wurin zama, za su aiko su ce a gaya ma iyalansu suna wuri kaza, amma garin nan sun bar shi. Me dalili? Suna tsoron amanar al'umma da za a tsora musu. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa amana wani zamani zai zo amana gudu take, mutum ke binta sai ya kamo ta. Lokaci ya yi? Allah ya sa mu dace na.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Allahu Akbar. Allah madaukin sarki yana cewa liyatuba Allahu liyu'azzib Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu 'alal mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah ce liyu'azzib Allahu al-munafiqina, lallai lallai tabbas babu makawa babu daukewa, Allah zai azabtar da munafikai maza, wal munafiqati da munafikai mata, wal mushrikina, Allah zai azabtar da mushrikai maza, wal mushrikati, lallai zai azabtar da mushrikai mata. Allah mai rahama ya ce wa yatubu Allahu alal mu'minin, kuma Allah zai gafarta wa mu'minai maza, wal mu'minati da mu'minai mata. Wa kana Allah, dama shi Allah ya kasance gafuran, mai yawan gafara ne, kuma rahiman, Allah mai yawan rahama. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta Suratul Ahzab. Mun dai ji gwagwarmayoyin da aka sha a cikinta, kuma alhamdulillahi yau wannan rana ta 28 ga watan Ramadan shine kasance ranar ƙarshe, ranar da za mu rufe wannan tafsiri namu. Godiya ta tabbata ga madaukakin sarki Allah, wanda da ni'imar sani kyawawan ayyuka suke cika. Kun ga kamar jiya muka fara, yau kuma gashi an zo ƙarshe, sai Allah ya kai mu baɗi ga mai yawa ne. Bana Allah ya sa mun yi surori biyar ko? Mun fara da Suratul Qasas, sai Suratul Ankabuti, Sai Suratul Luqman, sai Suratul Sajada, sai kuma ita wannan sura ta ƙarshe, Suratul Ahzab.
Ankabut. Sai Luqman.
Allah ka amfani mu da abin da makaranta, kuskuren da muka yi Allah ka yafe mana. Allah rahamarka da gafararka da kake yi albarkacin karatun Alkur'ani, mun zo gaba ta wannan sura ta Suratul Ahzab ƙarshe. Allah ka ce kai mai yawan gafara ne, mai yawan jin rahama ne. Allah duk wanda ke cikin masallacin nan da wajen masallacin nan, Allah da duk wanda ke jin matan da ke jin mu a gidaje da duk wanda ke jin mu a waje, Allah ka sa su cikin wannan gafara, Allah ka sa su cikin wannan rahama. Duk masu sauraron mu ta social media wanda ake ɗauka ana yaɗawa, to Allah alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka sa su cikin wannan gafara da wannan rahama. Akwai masu kiran mu daga nisa, akwai wanda ya kira ni daga Singapore, daga ƙasar Singapore, ya ce wallahi suna ganin wannan wa'azin da ake ɗauka. Akwai wanda ya kira ni daga Egypt, ya ce wallahi yana kullum sai ya ga wannan karatun da ake ɗauka ana jefa a social media. Akwai wani ɗan uwana nan da gidan Alhaji Tijjani, shi ma na manta ƙasar da ya gaya, ya ce da a rediyo suke saurari, a rediyo gane suna sauraron Martaba Rediyo, ce amma yanzu suna gani live a lokacin da ake ɗauka aka su. Duk masu ƙoƙarin gani da saurari, Allah ka sa su a cikin wannan gafara da wannan rahama. Allah duk iyalanmu da suke ta mana ɗawainiya a wannan wata, su yi kunu, su yi shinkafa, su yi tuwo, su yi mana toye-toye na ƙosai da menene, da duk wahalun da suke. Kusan watan azumi wata ne na wahala, su ma gansu mata za ku ga kamar sau ɗaya ke girki.
Amma wallahi sau ɗaya da ake girki nan ya fi girki uku wahala. Za a tashi, za a yi da daddare kafin magariba, sannan za a yi wasu ma har bayan magariba ma ana yi, sannan kuma da daddare kuma a tashi a yi. Allah ka anshi tubarsu, Allah ka gafarta musu. Duk wanda ke da iyaye a cikinmu, Allah dan isar Annabi Muhammad ka sa ya rabu da iyayen shi lafiya. Wanda ba shi da iyaye duk sun koma ga Allah, ya Allah, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam ka sa su cikin wannan gafara da wannan rahama. Allah ka tada mu a gaban manzon Allah baki ɗaya, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan karatu da ake, na gaya muku, wallahi wasu suka ɗaukar nauyi, kuma duka cikin unguwan suka ɗaukar nauyi. Kuɗin dubban ɗaruruwa ne, ba na son faɗi adadin kuɗin don suna mana sauƙi ƙwarai da gaske, kuma duk wanda ya je wajen su ma na san za su yi mai sauƙi, amma dai amana ce tsakaninmu. Kuɗi ne sun fi 100,000, sun fi 100,000. To ba zan faɗi da yamma. Daga mutane ne duk abubuwan da suke yi na yau da kullum, amma suna cirewa mai 30,000, mai 20,000, mai 50,000, mai 100,000, haka suke ɗauka suna badawa a ba da gidan rediyon. Ya Allah ka amshi wannan aiki da suka yi a matsayin aikin lada. Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka ninninka musu abin da suka ba da dan isar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wayanda muke zama a masallacin nan tare da su kullum kullum tun da aka fara, akwai ranar da wani bai fashi ba, wani ko da ya fashi ɗaya za ga bai wuce ɗaya biyu ba. Kuma kullum sai mun samu, sai kaga bakin ido kullum, wasu su zauna baranda, wasu na cikin masallaci. To Allah, yadda muka haɗu a nan a cikin wannan watan na rahama, muka haɗu domin alƙur'anin ka mai girma, ya Allah, yanda kai alƙawarin alƙur'ani zai ceto, Allah ka sa alƙur'anin ka ya cece mu baki ɗaya. Allah ya samu a cikin aljanna baki ɗaya. Allah ka samu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, Liman Malam Abrahaman yana nan gab, dama ya ce mana insha Allah daga bayan dai 5:30 mu saurare shi, ko da yaushe zai iya zuwa. Dama kuma kun ga wajen kusan da rabin ma muka fara ku yanzu karatun da muka duka na minti 37 ne muka yi. To za mu ɗan saurare shi, sai kuma bayanin da muka saba yi kowace shekara. Fidda kai wata sunna ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ma al'ummar shi. Ga mai hali ya iba ya ba wanda bai da hali, domin shi ma wanda bai da hali ranar sallah ko kashe garin sallah shi ma dai ya musanya ya hurhura ya yi abincin da zai ci da iyalan shi. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yake da abin da zai yi fidda kai ya ƙi yin fidda kai, Annabi ce azumin da ya na kwana 29 ko 30 za a sagale shi a sama ne, ba zai je sama a sai shi. Fidda kai an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallama masu ruwaya daban-daban, Anas ibn Malik, Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Sayyidatuna Aisha, Abdullahi bin Abbas da sauransu, sun hadisi ne mutawatir. Sai ce maza Allah yana fidda kai da mudu. Mudun ma sun sa mai suna muddin nabi. Duk wanda ya san muddin nabi irin na da, mahaifin mu da ya je Maka da lokacin muna yara ya so shi, da shi yake yin fidda kai. Yanzu misali mu baya da so mahaifin mu san inda ya nufa ba, ko cikin yayye ne wasu wani ya ɗauka yana so ko ya abin yi dai, ni dai ban gashi ba. To wannan muddin nabi shine zaka cika shi huɗu sai ka zuba na mutum da yake. Masu ƙididdiga namu sai suka gane cewa ai muddin nabin nan ɗan kofin tiyanmu ne. An fahimta? Bai wuce ɗan kofin tiyanmu ba. Ɗan kofin tiya so huɗu shine tiya guda. To za ku ji malamai na ta ba da wata fatawa suna cewa wai in ka cika tiya ka shafe. To ni dai ban san inda aka samu shafe wannan ba, tunda ba hadisi ba ne. Ah, to Annabi ne ya cika tiya ya shafe? Ko masu ƙididdiga ne suka gane muddannabin Annabi huɗu shafe tiya ne? Ina fata ko fahimta. Ba yana challenge ɗinsu ba ne.
Amma mu gane Allah karimi ne, Allah mai kyauta ne, Allah mawadaci ne, Allah mai arziki ne. Allah ya ce mu ba da. In mun ba da, kyautata muka ko ba kyautata muka ba? Sai Allah ya ce mana to lillazina ahsanul husna wa ziyada. Duk wanda ya auna, in ya kyautata a awon nan, Allah in ya tashi bashi, shi ma zai ƙara kyautata mashi. In ya kyautata mashi kuma zai mai ƙari akan kyautatawar. Dan Allah, da a kyautata ka kyautata, Allah ya kyautata ma kuma ya ma ƙari a kyautatawar. Da ka zo wurin shafewa ka shafe masara ko dawa ƙwara biyu ko uku ko huɗu, wane ya fi? Tunda in shafewar ne, to yaya za a yi ka shafe daidai yadda ake so? Za ka iya kuskure, kai ɗan adam. Ina fata an fahimci karatu na ne. Saboda haka cika tiya malam. Duk mutum ɗaya na gidanka ba da tiya ɗaya a madadin shi. Allah ya san ka kyautata ko da ya faka. In ya tashi zai mami, zai saka maka wannan kyautata da kai, zai kyautata maka kuma zai ma ƙari a bisa me? A bisa kyautata masa. Alhamdulillahi, wannan ya sunan shi, tawa fahimtar, ni ban sai ce wani na kai da zan yadda zan kawo wani abu a cikin addini ba, amma ni nawa fahimtar a cikin addinin, to ni ina ganin ni a wuri na ni shine yafi min daɗi, kuma shine yafi min kyautata, yafi min adalci, kuma tsakanin da Allah shi yake. Kuma na ji daɗin wani bawan Allah da ya ji wannan karatun namu a wata shekara, ya je gaya wa Malam Abraman, ya ce gashi gashi ga abin da wannan da ya ce, kuma malam ka ce kai a shafi. Ya ce wannan magana tashi gaskiya ce, ai ya kawo hujjar shi ko ya ce kana iya shafewa kuma ya wuce, kuma ka san halin mutum yana iya shafewa din ya wuce. Saboda haka in kaga za ka iya ce ka ce, ya ce ka je ka ci ka ce. Wannan shine shawara. Allah madaukakin sarki ya ba kowa damar ya fidda kan nan. In mutum bai da fidda kai, sai aka kawo mai fidda kai, shi ma yana iya fidda ma kanshi kan, yana iya fada shi kan. Ba bai kamata daga karatun ne kare ba. Mutum ne wani ya kawo mai fidda kai, shi bai da shi, to shi ma yana iya fidda kan shi, zai iya shi ma ya auna ya ba mabukaci wanda ya bi shi. Haka ne? To sai mutum aka ba shi fidda kai, ya ga in ya ɗauke da kan nan ya ba da, shi ma fa bai da wanda zai ci. To in ya ce ya Allah, to kaga ban da abin da zan ci, amma na fidda kan, amma zan ci kayana, ya yi shi ba Allah afuwun gafurur rahim. Ina ba na bance ne, bai da shi, bai da shi tsakani da Allah, kuma yana da buƙata. To Allah, to na fidda, amma Allah ni ma ina da buƙata, Allah na ci, ta yi? Wallahi ta yi, ka ci kawai. Saboda haka Allah wanda ya halicce ka, in kana da shi ya sani, in baka da shi ya sani. An ce in kana da abin da za ka saida a gidanka ka yi fidda kai, fidda kai tana da matuƙar muhimmanci ka yi. Kuma Allah bai yi mu ɗaya ba, bai taɓa yin mu ɗaya ba. A'a, ya ba wasu suna da wadata, suna da wadata. Kuma za ka ga wasu mawadatan, na ga suna yin wannan, Allah ya saka musu da alheri. Mutum ne zai ɗauko buhu guda, buhu guda, sai ya fidda, wala Allah yana da mutum 20 a gidan shi, kaga zai fidda tiya 20 kenan ko? Sai ya raba tiya 20 ɗin nan goma goma, sai ya aika, zai ba mutum. Ɗauke ni mabukaci ne, sai makwabci na sai ya fidda kanshi tiya 20. Wala da tiya 20 ɗin nan sai ya kawo min tiya 10, ya ɗauki wani tiya 10 ya ba wani. An fahimta? Ko ya ɗauki tiya 5 ya bani, ya ɗauki tiya biyar biyar ya ba wa'insu. Sauran tiya 20 ɗin sai ya raba biyu, sai ya bani tiya 10, ya ce gashi nan ni ma in fidda tawa. Ina fata kun fahimta. Banda wacce wani da wannan wanda ya bani ba fidda kai ta bace, a ya bani kyauta ne dan ni ma in samu in fidda.
Akwai masu yin haka. Wallahi akwai wanda naga buhu 2, buhu 3 yake raba, sai ya raba tiya goma goma. In buhu 3 ne zai ba mutum nawa? 40 yake ci. To kaga dama Allah ya ce mana falyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Duk wanda yake da wadata to ya ciyar gwargwadon wadatarsa. Wa man qadara alaihi rizquhu, wanda Allah kuma ya karanta arzikinsa, to falyunfiq mimma atahu Allah. Allah bai ce ka riƙe ba, daga kaɗan ɗin da Allah ya baka kai ma fidda kaɗan ka ba da. Wani malami ya ce, ya fi ni ilimi, ya fi ni karatu, malami na ne, shehi na ne, masanin hadisi ne sosai, ya kusa in ma zai zama a ce mai marji'i, ya zama marji'i a hadisi. Ya ce duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba aljanna cikin sahabbai a zamanin shi, in ka kasa su 100, ya ce to kashi 90 da wani abu badawa, kyauta, ciyarwa da suke yi shi ne yasa Allah ya ba annabi ya ba su wannan. Ina ba ta fahimci karatu. Ba wai ƙoƙari wajen yaƙi ba, ba wai shahada a wurin yaƙi ba, a badawa, taimakon marasa shi. Da shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutum yayi yana taimakon matalauta, sai annabi ya ce na baka aljanna. Kashi 90 da wani abu. To kun ga in kuwa haka ne, kar ka ce dole sai kana da kuɗi. Akwai wani mutum, mun yi karatun a nan, da zai rasu sai ya ce ma annabi, a gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya mutu annabi ya raba dukiyar shi kashi uku, ya ba da kashi ɗaya sadaka. Dama wannan ai shi ne hukuncin shari'a ko? Ba za ka yi wasiya da wani abin da ya fi 1/3 na dukiyarka ba. Saboda ka in ka ba da wasiyar sama da 1/3 cikin dukiyarka, za a raba dukiyar uku, a ɗauki daidai kashi ɗaya wanda Allah ya ce, sai a ɗauka a ba da. Mutumin nan yana da dukiya da yawa, yana da sto-sto. Kusan dukiyar da menene? Dabino ne, ko sai su inabi, su rumman, su tufa, su wane ne. Annabi ya ji aka dukiyar 1/3 ba ƙaramin dukiya ba ce. Aka rarraba cikin garin Madina, an wadatu da 1/3 na dukiyar nan. Bayan kwana ɗaya ne ko kwana biyu da raba wannan dukiyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi sahabbai suka shiga ɗaya daga cikin sitocinan wannan mamaci. Annabi Rahama sai ya ga wani dabino wanda tsutsa ta ci, ta ci kusan rabi, kusa kaɗan ne bai kai rabi ba. Sai annabi ya ce ma sahabbai, kun ga wannan dabinon? Ba fa dabino kwara ɗaya ba, wannan mai tsutsar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi mamacin nan ya ba da a halin rayuwar shi, da ya fi 1/3 na dukiyar da ya ba da bayan ya mutu. Ina ba ta fahimce ni. To dan Allah, da 1/3 na dukiyar ya ba da a rayuwa, ɗan ɓalli, annabi ce da yana da rai shi ya ba da wannan ɗan ɓallin, to da ya fi 1/3 na dukiyar gaba ɗaya. To ashe Allah yana son a ciyarwa. Sayyidina Ali ba wai ɗan aljanna ba ne, su ne ma aljanna. Su Sayyidina Ali su ne masu ceto su shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Ali ɗan aljanna ne. Ka cire maganar ma asharatul mubashirin bil janna. Ya ce annabi ɗan aljanna, ya ce Aliyu ɗan aljanna ne. Sayyidatuna Fatima fa, tsokar cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai ma ya aljanna ba ce, ai su ne ma aljanna, tunda su ke rabon aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Sayyidatuna Fatima, to za a ɗora miki aure da Ali, nawa ne sadakinki? Ta ce ni zan faɗi ya Rasulullahi. Ya ce ke za ki faɗi. Annabi a ta ce to ya Rasulullahi, a bani ceton al'ummarka, a bani adadi na wasu al'ummarka, a ce in ceta abin da na ga dama. Sai ce Fatima, ai ceto na ku ne, sadaki kuma wannan haƙƙinki ne, ke za ki faɗi. Ce to ya Rasulullahi, in dai ni zan faɗi sai dai ka faɗi. Annabi ya ayyana sadaki. Kaga su ne ma ceton kenan ko? Amma ka duba 'Ya'yansu ne biyu suka yi ciwo, suka ɗauki alwashi, suka yi bakanci: Allah, in ka warkar da Hassan da Husaini, Allah za mu yi maka azumi guda uku dan godiya. Allah ya warkar da su. Suka ɗauki azumi rana na farko, gurasa ce ƙwara ɗaya sai ruwa. Suna jira a kira sallah. Ku duba fa, duniya da lahira kenan, ƙololuwa kenan. Sai na Ali uban sharifai ne baki ɗaya, sai da tana Fatima uwan sharifai ne, tsokar jikin Annabi, ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya bara, ya iyalan gidan Annabi, a bani saboda Allah, saboda manzon Allah. Sai ce, to Fatima, kin gani zan ba shi. Ta ce ba shi. Sai ya ɗauka ya ba shi. Buɗe bakin, kusan da me aka yi shi? Da wannan ruwan aka yi shi. Kuma aka yi ɗoreri, aka sha ruwa, ruwa kawai aka sha, aka ƙara ɗaukar azumin gobe. Gobe ma sai aka sami gurasa amma da dabino ƙwara uku sai ruwa. Wani ya zo ya ƙara bara, shi kuma maraya ne. Na farko miskini ne, wannan maraya ne. Ya ce, ni maraya ne, iyalan gida na ku taimaka min da abin da zan ci. Ya ce, Faɗima, bari mu ɗauka mu bashi. Ce a bashi. Sai suka ci wannan dabinon ƙwara uku suka sha ruwa. Da su ba suka sha ruwa, suka ƙara ɗaukar azumi ɗore. Ranar da suka ɗauki na uku, gurasa ce aka samu da dabino ƙwara biyar sai ruwa. Wani matalaucin kuma ya zo ya ƙara bara: iyalan gidan Annabi, gidanku ba a babu, a taimaka mani, Fadima zan ba su. Ce ka ba su. Aka ɗauka aka bada. Sai dai suka ci wannan dabinin suka sha ruwa. Allah da ya tashi saka masu, ce waɗannan mutanen na ba su aljanna. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Allah ce inna ma nud'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wa yut'imuna ta'ama, sun ci da abinci, ala hubbihi, a bisa suna son abincin. Dan Allah, waye kuma yunwaci san abinci? Mayunwaci wanda ya azumi. Ku duba fa inda muke shan ruwan, ham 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 ham. Amma lokacin shan ruwan ya zo, an ce su bada dan Allah, sun bada. Allah ce kowanne badawa da suka yi ya ba su ta gomashin wani abu aljanna, sai sun zo za su ansa, banda aljanna da aka ba su. To kun ga babban abin da ya kamace mu yan uwa, in dai kana shi ka taimaka ma wanda bai da shi. In kana da shi to kada ka aji, ka taimaka ma. Mun karanta hadisi cikin wannan azumi, sai da tana Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina da abin da zan bada, Allah kuma ya ce mu ba zawul qurba. Ƴan uwanmu idan ba su kusa, makusantanmu shine makwabtanmu. To kuma ya Rasulullah, ka ce gida 40, dama da hagu, gaba da baya. To kuma abin da zan bada kaɗan ne, ba zai ishe su ba, waye ya kamata in ba? Sai Annabi ce wanda ƙofar shi take kusa da ƙofar ki. To kun ga akwai makwabtaka mai haƙƙi irin ƙofar kana kusa da ƙofar mutum? Ba ƙofa ba tana kallon ƙofa ba, la la la, ƙofa tana hannun dama ko ƙofa tana hannun hagu, shi ne makusancinka a duniya. Yana da haƙƙin da ɗan uwanka na jini wanda aka haife ku uwa ɗaya uba ɗaya yake da shi a ɗan. Amma kuma da yawa sai ga wai macuci ne ke cutar da makwabcin shi. Makwabci ko makwabci yana da shi amma ya hana wa, ya hana makwabcin shi, ko yana bakin cikin makwabcin shi ma ya kai shi ya ɗan samu wani abu. Saboda haka babban abin da ya kamace mu, ya koyan uwa musulmi, mu riƙe abin da Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka gaya mana. To kun ga sauran mu minti 6, muna jiran dai liman domin ya zo ya mana addu'a domin kulli wannan tafsiri namu na bana. Mun dai abubuwan da muke da ana makashu, mun dai abubuwa, muna jira shi dan ƙara hakuri kaɗan. Duk abin da lokacin ya bada, ba dai za mu ƙara dawowa ba sai baɗi ko sai mu yi addu'a mu ci Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa.
Insha Allah baɗin ma za mu kai, ta baɗaɗan ma za mu kai. Malamin ya ce ai ta baɗin baɗaɗan, kai ta kaiwa baɗaɗan. Wata baɗin ma ba za a ganta ba. Ko sai dai abu da ya da ƙasa. To kowa dai ya san za a buɗe shi da ƙasan, ko ba haka ba? Amma dai kafin a buɗe min, Allah ya mana jinkiri mai amfani, kuma Allah ya sa mu daɗe muna yi a farkon shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna iya tsayawa mu ce duk in akwai wani wanda yake da wata tambaya wacce za ta iya amfanan mu, to mu yi tambaya. Zarabi, mu yi tambaya na'am kafin ya iso. Na'am, ga wani nan ya kira riga. Na'am. Zakatul fitr, na'am.
Ka san wani yana da kuma kai ba ka da, za ka iya tambaye shi.
Tambaye shi. In ya yi da ƙwarai da gaske, wai misali zakatul fitr zakka ce, haƙƙinka ne a baka. To yana iya yiwa wani yana da shi, amma badawar watakila ya ba da bai zo kanka ba. Kana iya cewa wani da Allah in zaka fidda da kai da Allah ka bani, ƙwarai da gaske jaiz, ya halatta ƙwarai da gaske. Na yawa an ce ana ba da zakar da kai kwana 2 kafin sallah, kwana 1 kafin sallah, ana iya badawa ranar sallah. Lokacinta na ƙarshe shine lokacin da mutum zai fita masallaci. Kar ka fita masallaci baka ba da ba. In aka fita masallaci baka ba da ba, to shikenan bata zama zakka ba. In ka dawo ka ce ka tuna ka ɗauka ka ba da, to sa zama sadaka daga sadakoki. Amma abin tambaya, shi wancan azumi naka da aka sagale shi, tunda an ce ba zakafin da kai ba ne, yaya za a ta yi ma da azumin a sa? Tambaya ne kowa yana iya son. Annabi ya ce dai da zakafin da kai da ita ce ake tafiya da azumin mai azumi sama je a sa. To sai mutum ya fidda ba amma sai ya manta, ko kuma yana da shi ya manta bai fidda ba har ya tafi masallaci, sai da ya dawo sai ya fidda ya ba da. Kuma annabi ya ce bata zama fidda kai ba, ta zama sadaka daga cikin sadakoki. To za a tafiya mai da azumin nashi a ba da da. Malamai sun ijtihadi an ce za a fidda saboda me? Saboda mantawa ya go mantawa. An ce wanda yake da shi ne ya ki fiddawa bai ba da ba. To kuma misali yanzu lokaci ne ma na waya, ko ba haka ba? In ka ban matarka a gida ba ta je masallacin juma'a ba, sai ka kira ta, kin ga na fito ban fidda zakka fidda kan nan ba, da Allah ki auna tiya kaza a fitar da ita yanzu a je a kai wani gida, ko a kai gidan wani, ko a kai gidan wani. Ko da ita za ta rufe hijabinta ta fitar, haka ta zama dai fidda kai din daga cikin fidda kan da kowa ya ba da. Na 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 ƙwarai da gaske za ka iya ba mace fidda kai. Mace ce tana da marayu, mace ce ba ta da miji, ko ba haka ba? Kana iya ɗauka ka bata ƙwarai da gasken gaske. Eh, tana ma ka ɗauka ma ɗauki ma tana da miji, tana ma da miji, ka ɗauka ka bata. Ita ba musulma ba ce ko ba ta buƙata? Tana da buƙata. Na to ita ce kai shi ne to a kan kola wa alaikum salam. Zakatul fitr.
Akwai da kuma saboda yanayi na rayuwa. Wani azumin za a yi zaman sa an yi azumin an gama bai da abin da zai ɗauka da bada.
Na.
In ya samu ya ke badawa ko dole sai ya je ya nuna.
A'a, ina dole. Yawa, sunnatul mu'akkadatu. Sunna ce wacce manzo Allah ya to mutum bai da shi. Yayi ya. Babu yanda iya. Shi wanda ya ce a mai azumin shi ne ke ba da, kuma ya san bai bashi ba. Ga wanda za a ce azumin shi na sagale, ba za a ce da azumin shi zama ba, wanda yake da shi kirikiri yake badawa. Amma Allah in baka da shi, haba me ayan mu ta ƙarshe, wa kana Allah ghafurur rahima. In ma an baka kaga cewa tsakani da Allah wannan tiya 5 din ko 10 da aka bani, Wataƙila ma har azumin ma ya gama baka samu tiya 10 ba. To lallai in na fidda wannan, banda abin da zan yi abincin sallah. To Allah an bani na fidda, ni ma na ci. Ta ci ko ci ta ci kuma zakar fidda kai, wa kana Allahu ghafuran rahima. Saboda Allah madaukakin sarki kuma shi fa inna hadha dina mantinun fa aqlidu fi. Annabi ya ce wannan addini mai sauƙi ne, ku sauƙaƙa a cikinsa. Kuma annabi dama ya ce shi fa addinin nan mai sauƙi ne, duk wanda ya tsaurara shi fa zai galaba. Ya yi so na? To alhamdulillah, a shi kai ga liman da muke jira nan ya zo, kuma za mu jira a yi mana addu'a. Na mutu. Eh. Eh. A try ga liman da ya mai ta. Aka rama
Allah muna jabiri.
Eh, ai ka ce Zabir.
Ita yadda aka ɗan taɓa karatu.
Eh. Ya. Eh, yan gobe. Sai dai ka sa mai. Ka nuna min.
Bismillah. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-fatihil khatim sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, wa ba'd. Yan uwa da aka taru a wannan guri domin girmama littafin Allah, domin sauraron umarnin Allah da hanin shi a cikin littafin shi, tun daga masu gabatar da karatu da masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna ƙara ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya raya mu rayuwa ta albarka irin wannan, ya kuma yi mana baiwa irin wannan. Bara kamar irin wannan ne muka zauna a nan muka yi addu'a bayan an kammala tafsirin watan Ramadan, ko muka yi addu'o'i muka roƙi Allah ya maimaita mana ya kai mu baɗi lafiya. To kuma cikin hikima Allah gashi Allah ya kawo mu baɗin, har an gabatar da karatun, har kuma an dawo ana ƙara rufewa. To Allah mun gode maka. To kuma har yau dai hannunmu a ɗage yake, muna ƙara roƙon Allah. Yadda ka nuna mana na bana, Allah ka nuna mana kuma na baɗi, da baɗi waccan da waccan da waccan, da ya hata a kai da ba za a ganin ba, dan ya zama dole. Allah ka yi mana muwafaka. Su malamin da ke jan baƙi da mai fassara yana bayani da suka ɗau wannan lokacin wata guda suna yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda muke faɗi daidai Allah ya ninka sakamako, wanda ake samun kuskure Allah ya yafe ya karɓa haka nan da falalar shi, kuma Allah ya ganar da mu abubuwan da ba daidai ba don mu daina faɗin su ba daidai ɗin ba, da farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro kuma wanda su ne ƙashin bayan karatu, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ji. Abin da yasa nace masu saurare su ne ƙashin baya, inda malam mai tafsiri da mai jan baki za su zauna nan su ga mutum biyu ko uku, gobe ma haka, jibi ma haka, to sai su fara shawarar kai, malam karatun nan ko dai bari za a yi, ko ba haka ba? Amma jama'a su zo ana saurare, ana mutunta abun, to shine ƙarfin gwiwa na mai sauraro, shi zai ba shi daman ya ji cewa ya kamata kullum ya ci gaba. To muna fata kowa Allah ya saka mai da alkhairi. Masu ba da gudunmuwoyi kan ɓangarori daban-daban, Allah ya biya su, ya ninninka musu sakamako. Masu buƙatu iri-iri Allah ya biya musu, da wanda ya faɗi da wanda bai faɗi ba. Masu damuwoyi iri-iri Allah ya yaye, da wanda suka faɗi da wanda ba su faɗi ba. Mamatan mu duka Allah ya masu gafara, mu kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu, ya ba mu cika da imani. Allah ya sa mu gama lafiya. Albarka alƙur'an nan da muke karantawa, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk wata fitina ta kwance da ta tsaye da ta fili da ta bayyane, Allah ka kauda mana ita, albarka alƙur'ani. Wadda bata zo ba Allah ka nisanta mu da ita. Allah ka lulluɓe mu da alkhairanka, alkhairan da kake ba bayanka a wannan wata mai albarka, Allah ka sa muna daga cikin wanda suka samu kaso mafi tsoka. Farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kawo salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Allah ka biya mana dukkan bukatun nan, da wanda muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, Allah ka ba mu na alkhairi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba na sharri, Allah ka kiyaye mu na duniya da na lahira baki ɗaya. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ka kawo mana alkhairi, ka kauda mana dukkan sharri. Allah ka ƙara mana imani, ka gafarta zunubanmu, ka karɓi ayyukanmu. Fatiha, salatul Fatih. الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. To a ƙara addu'a ko? Ina liman, ina? Bismillahir rahmanir rahim. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح. آمين. آمين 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 آمين. Mala da mu cika addu'a ta ƙarshe. Anta khairul fatihi. To jama'a, Allah ya maimaita mana. Allah ya kai.